Baba Suda, Sarkin Labari.
Ya nema a bashi dama ya je bikon matarsa, an kuma bashi, amma fa sai dai kafin ya je bikon an yi tanadin damin bulalai saboda shi.
A ce aka yi idan na je unguwar, wallahi sai an zane ni. Suna da sun zaro bulala, sun ce idan je ganin yaran za a mun duka.
Zargin uwar miji da cinye naman suna, ta kuma bar mai jego da lasar baki ya fa bar baya da ƙura.
Hatta naman suna ma ni ɗanɗana ban ci ba. Ina gidansu ni dai ban ci ko ɗanɗana ba.
Kuma bayan rahoton huɗubar Juma'a a yau da yardar Allah, za ku ji cikakken labarin nan na ya cire rigarsa, ya kuma yi kwanciyar rub da ciki a kan dogon benci a yi masa bulala 80 ana irgawa.
To ya zan yi? Ba maganan kuka, akwai igiya yi. An ce an fara in kai motsi ta zube ya daure ni.
Ku dakace mu.
Ina 'yan mata da samari, 'yan ƙwalisa, Alhaji da Hajiya, hamshakin kamfanin sayar da kayan sakawa na zamani Mado Tex and Son na muku albishir ɓangaren sayar da zafafan suturu samfarin na nan gida Najeriya da sauran ƙasashen duniya, a tamfofi masu inganci da kiki bari irin su Holland, Super Holland, Julius Holland, English Work, Cote d'Ivoire, shaddodi muna siyar da gazina, Super Impreto, Ultimate, gami da sauran shaddodi kala-kala. Ga masu wankan yaduka kuwa muna da Filtex, Selsa, Stretch Cotton, Boil, 3D yadi da sauransu. Hamshakan mata masu caɓa ado da leshi kuwa mun yi musu tanadin zankaɗa zankaɗa irin su Swiss lace, Organza lace, Shada lace, Boil lace, abin sai wanda ya gani. Muna nan a shago mai lamba 7, lamba 8, lamba 9, lamba 10 da lamba 11 a rukunin shaguna na kan titin IBB daura da Sani Abacha Stadium da ke kasuwar Kantin Kwari, ko kuma lalube mu ta shafin yanar gizo Instagram, Facebook, WhatsApp da kuma YouTube akan Mado Tex and Son. Ta WhatsApp a lalube mu akan 09129223223, ko a kira mu akan 08128223223. Muna da tsarin kaiwa abokan kasuwancin mu kayayyakin da suka siya har gida. Mado Tex and Son, muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Makarantar Jammaja Academy ta buɗe wani reshen a kusa da masallacin Juma'a na Dakata domin sauƙaƙawa al'umma mazauna unguwannin Dakata, Sauna, Kawaji, Zango, Yankaba, Hadejia Road, Tokarawa, Ladanai, Tsamiya Babba, Tudun Murtala da dai sauransu. Za a rinka gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi, kuma ana sayar da fam a yanzu haka. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan akwai matsakaicin aji domin waɗanda suka iya magana da Turanci amma suke son su ƙara ƙwarewa. Ana sanar da masu sha'awar shiga cewar sayan fom da yin rijista ne kawai zai kai su ofishin Jammaja Academy da ke Tal'udu Randa Bawul, amma ajujuwan a kusa da masallacin Juma'a na Dakata suke. Ana buɗe ofishin Jammaja Academy kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma. Domin neman ƙarin bayani a kira 08067119391, wato 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa Jammaji.
نحمده ونستعينه ونستغفره.
Ana gayyatar ilahirin al'ummar musulmi zuwa gagarumin bikin ƙaddamar da littafin Muwatta Malik, fassarar Shehun Malami Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim BUK, wanda aka fassara da harshen Hausa domin yada addinin musulunci a faɗin Najeriya da duniya baki ɗaya, musamman ga masu ji da karatun harshen Hausa, wanda Alhaji Dr. Ibrahim Muhammad Gerawa ya ɗauki nauyin fassarawa da bugawa. Za a gudanar da bikin ƙaddamarwar a ranar Asabar 6 ga watan Nuwamba shekara ta 2021, wanda ya daidai da 1 ga watan Rabi Sani shekara ta 1443 bayan hijira, a babban ɗakin taro da ke sabuwar jami'ar Bayero BUK New Site da ƙarfe 10 na safe. Shugaban taro mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, babban bako na musamman mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, uban taro mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, babban bako mai jawabi Farfesa.
Isa Ali Ibrahim Pantami, ministan sadarwa na ƙasa. Malami mai bitan littafi, Farfesa Shehu Galadanci, babban mai ƙaddamarwa Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, mataimakin mai ƙaddamarwa Alhaji Awwal Abdullahi Rano, AA Rano, mai masaukin baƙi, shugaban jami'ar Bayero, Farfesa Sagir Adamu. Sauran manyan baƙi sun haɗa da mai girma gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Badaru Abubakar, Alhaji Aliko Dangote, Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabi'u, Alhaji Isa Muhammad Gerawa, Chairman Gerawa Group of Companies, Alhaji Dalhatu Shehu Adamu, Chairman Fortune Group of Companies, Alhaji Haruna Tahir Hungu, Kadimu Sanna, Chairman Tahir Oil Mills, Alhaji Aminu Dawaki, Chairman Dawaki Oil Mills, Alhaji Dalhatu Alhamsat, Chairman Kano Chamber of Commerce, Honorable Muhammad Abubakar Mai Fata, Chairman Umza Rice Mills, Alhaji Sahabi Umar, Garkuwan Kalgo, Sarkin Hausawan Safale, Shugaban ƙungiyar JIBWIS na Kudu maso Kudanci, Sanatan Kano ta Tsakiya, Malam Ibrahim Shekarau, Sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I. Jibril, Sanatan Kano ta Kudu, Architect Kabiru Ibrahim Gaya, Alhaji Yahaya Karamuwafa, Alhaji Yusuf Kurfi, Alhaji Kabiru Sani Kwangila. Manyan malamai sun haɗa da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar JIBWIS na ƙasa, Sheikh Karibullahi Sheikh Nasir Kabara, Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, Sheikh Malam Ibrahim Khalil, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Farfesa Sheikh Abdullahi Sale Pakistan, Sheikh Abdulwahab Abdallah, Sheikh Dr. Umar Sani Fagge, Sheikh Muhammad Nasir Adam, shugaban majalisar limaman Juma'a na jihar Kano, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Dr. Bashir Aliyu Umar, da Sheikh Lawal Abubakar Triumph, da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Da fatan Allah ya ba da ikon zuwa. Sanarwa daga kwamitin shirye-shirye ƙarƙashin jagorancin Dr. Umar Ibrahim Indabawa.
Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda muke fatan mu da ku mu yi gam da katar da dukkanin albarkar tata. Ku kuma zo mu kamo sauyin shirin na Juma'ar da karatun labarai a taƙaice.
Babban liman masallacin Juma'a na Madina, Sheikh Aliyu bin Abdurrahman Al-Huzaifi, ya ce haɗin kai a tsakanin al'umman musulmi abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwa. Al-Huzaifi ya bayyana hakan ne ta cikin huɗubar Juma'a da ya jagoranta, wanda Dr. Maryam Abubakar Abba ta fassara ta cikin shirin Rauda na nan gidan rediyon Dala. Shugaban sashen nazarin harkokin addinin Musulunci da Shari'a, Farfesa Ahmad Murtala da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, ya ce harkokin kuɗaɗe da ake yi ta hanyar yanar gizo-gizo babu riba ta kai tsaye a ciki. Ya kuma ƙara da cewa rashin sanya hannun gwamnati a harkar kuɗaɗe na yanar gizo-gizo kan iya jefa mutane a gagarumar asara ba tare da an bi musu hakkinsu ba a gwamnatance. Babbar kotun jiha mai lamba 18 gashin mai shari'a Zuwaira Yusuf Ali ta ci gaba da sauraron karan matan da ake zargi da kashe kishiyarta. Tun a shekarar 2019 gwamnatin Kano ta gurfanar da Fatima Dahiru bisa tuhumar kisan kai, inda ake zargin kashe kishiyar tata mai suna Wasila Yusuf Rano a unguwar Farawa. A yayin zaman da aka yi a wannan rana, kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 26 ga watan da muke ciki. Daga sashen labarai, Aliyu Wali.
To, kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Khadija Musa Abdullahi za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda aka yi zargin mutuwar wani aure tun a daren farko bayan an kai amarya dalilin ƙawayenta akan kuɗin siyan baki.
Za mu fara da saƙon Kalifan Aramma inda ya ce, daga aure sai saki, ka yi gaggawa ango, in ji baban gida DKD Kumbotso. Alƙasim Isaac cewa ya yi, sakin amarya a daren farko kuma, ya salam, amarya sai haƙuri. Saƙo daga Ibrahim Burga Gunduwawa. Shi kuwa Sagir Saga ‘'yar gaya cewa yayi, ‘'yan matan amarya sai a rage buri. Aisha Ibrahim Shano na cewa ta yi, to, daga siyan baki sai saki, Allah ya kyauta, tab, Allah ya sawwaƙe. Mata karɓar kuɗin siyan baki ya zama dole kenan, in ji Rafsan Alhajin kuɗi. Ƙawayen amarya ga irin ta nan, kun jawa amarya. Saƙo daga Ismail Lawan Wafa. Ikon Allah, yanzu kuɗin siyan baki sai ya kashe aure?
Daga Amina Maman Twins Rijiyar Zaki. To amare, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Sako daga baban nan ƙaramar hukumar Bunkure.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanda aka yi zargin uwar miji da cinye naman suna ta kuma bar mai jego da lasar baki. Ƙarshe al'amarin ya bar baya da ƙura, ko da dai da matan an yi zargin akwai tsimammiya a tsakani. Don haka yanzu da aka samu wannan zargi sai al'amuran suka haɗu suka cakuɗe gaba ɗaya. Har ta kai an garzaya gaban kotun shari'ar musulunci ta cikin birni mai lamba 1, ƙarƙashin mai shari'a Munzali Tanko, inda mai jegon ta buƙaci mijin nata ya sauwaƙe mata kawai ta huta. Mijin kuma ya amince, amma bisa sharɗa kamar haka.
In da mai da kayan lefen shi da sadakin shi.
Suna nan kayan lefen?
A'a babu, na ɗuɗɗunka wasu kaɗan ne na sassa, wanda na sa ɗin za a da mai da shi. Sadakin shi a bar shi a kuɗin shayar da yaro.
Ya saryar da su a kuɗin, to na tsawon wani lokaci?
Har zuwa a yaye shi.
Ina batun damuwa da ta sa aka buƙaci a rabu?
Ni yanzu haka ma daga gidan ma haka na fito daga ni sai kayan jikina, hatta naman suna ma ni ɗanɗana ban ci ba.
Su waye suka cinye?
Ina gidansu ni dai ban ci ko ɗanɗana ba.
A ina aka yanka?
A gidana aka yanka.
To su waye suka yi suyar?
Yayi na ne, amma da zamu tawo suka hana a ɗauko komai, ko kayan sawan mu ma ba a ɗauko ba, ko naman ma sunan ba a ɗauko ba.
To angon ƙarnin dai ana kammala zaman kotun sai ɓatan dabo ba mu samu ganinsa ba. Sai dai ko a ranar da za a dawo ta 17 ga watan da muke ciki na Nuwamba. Amma dai ita mahaifiyar mai jegon ta ce rabuwar fate mata daɗi.
Wallahi alkhairi muka nema kuma mun samu.
Menene alherin da kuka nema?
To idan da zalunci a cikin aure, ai Allah ya ce a raba shi, kuma alhamdulillah.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. To a nan ma dai wata mai kama da waccan ɗin ce, kuma daga dai wannan kotun, inda ita ma wata matar ta kai ƙarar mai gidan nata ya sauwaƙe mata, amma ita saboda dalilin ta ce ragon maza ne dukanta yake yi.
Duka na ike na fitar hankali, ya ringa ambatan iyayena iya zagi na, kuma ba abinci. Ni zan fita in nemo in ciyar da 'ya'yana harkar karatun su, na samu aiki, ice sai dai in haƙura da aikin ko in ɗau nauyin gidansa, na ce ba zan iya ba. Muna azumi an sha ruwa, haka na zo zan fita saboda masifar da ike min in tafi gidan waliyinsa. Ifin ko ni ija ni kafofi na duk na kukkuje hannayena.
Yaran ku nawa?
4.
Ba za a duba arzikin yaran ba?
Wasu ya ba zan iya ba saboda Allah ya san ni na san me nake kunsa a cikin gida.
Ba kya ganin ko zuwa kotun ta sa ya risina?
Wallahi bai risina ba, haka yake. Ko gaban iyayenmu muka zo zai risinar da kansa. Idan muka tafi tun a hanya zai buɗan wuta.
To magidancin dai ya nemi a bashi dama ta biyu ya sake zuwa biko. Kotun kuma ta ce ta sahale masa ya koma bikon ko za ta yarda ta dawo. To amma fa sai dai da aka fito daga kotun ya ce wallahi ba za shi da kansa ba, waliyansa kawai zai tura, saboda ko da na farkon ma bai je ɗin ba, domin an gaya masa wai wallahi an yi tanadin damun bulalai saboda shi, har ma wata ‘'yar ƙofa suke yi, Allah ya kawo shi su rama mata.
A ce aka yi idan na je unguwar wallahi sai an zane ni. Akwai lokacin da zan je yayin uwarta shi ya waya ce lalle kan na je unguwar suna da sun zaro bulala sun ce idan je ganin yaran za a mun duka.
Za ka je bikon ko ba za ka ba?
Zan je ne.
To ya za a yi da bulala?
Turawa zan yi.
Ok, saboda gudun
saboda kasu zane ni. Turawa zan yi. Saboda in suka da kyan ko da shari'a ai cutar da ni. Turawa zan yi. Idan na tura in sun je an samu falillahi alhamdu, in ba a samu falillahi alhamdu.
To a hannu guda kuma ya musa dukkanin zarge-zargen nata, yana mai cewa wai wallahi ba wani zancen duka ko rashin abinci, ita ce ta je da agola.
To ‘'yar Ita ce babbar 'ya a cikin gidan, ba 'yata bace. Sai ta dan fara dan biye biye haka ake kawo min kashedi, ake gaya min lalle in yi take akan wani yare. Ban gani ba dai, amma dai mutane sun gaya min. Sai muka zo ni da wali na, sai muka ga uwar. Kuma sake ni yanzu idan za a samu a zauna a masalar 'ya'ya, so suke yanzu in sake ta su doka na a kotu su hana ni 'ya'yan ko su bani wahala. A matsayin na ƙaramin ma'aikaci nawa nake ɗauka? 18,000. Ina da 'ya'ya 16.
To mu dai sai mu ce Allah ya daidaita tsakani, amin. Za mu saurari rahoton huɗubar Juma'a daga masallacin Juma'ar na hukumar shari'a ta nan jihar Kano, inda limamin da ya jagoranci sallar a yau, Malam Murtala Muhammad Adam, daraktan tsare-tsare a hukumar Hizba, ya huɗubar.
Babban abin da muka yi huɗu ba a kai shine koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wajen ibadarsa da haƙurinsa da kiransa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala da gaskiyarsa da ƙoƙarin jawo mutane a jiki da cika alƙawari da amana da sada zumunci da kula da maƙotakayya da tausasawa raunana da ƙoƙarin jawo marayu a jiki. To wannan shine aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma idan muka yi riko da wannan abin, insha Allah za mu samu dacewa duniya da lahira.
To sai mu ce Allah ya tashi kafaɗar Abba Isa Muhammad da ya saba kawo rahoton huɗubar a kowace Juma'a, amin, muna yi masa addu'a. Za mu tafi kasuwa mu ɗauko talla.
Kai jama'a, washin menene yake damun Lubaba tun yaushe ta shiga wannan yanayin?
Sake duba ta dai ki gani. Ai tun da aka samu sauyin yanayin nan, daga nan matsalar ta ta soma. Baki ji tana ta numfashi sama-sama ba?
To, yanzu ga shawara, ku garzaya wajen Sabi'u Shelters domin ƙwararre ne a wannan fanni. Ya san laƙunƙunan lalurorin mata har ma da mazan daban-daban. Magungunansa da injin zamani yake sarrafa su, injin ya tsaftace su, komai yana yin sa ne a bisa ƙa'ida, kuma maganinsa a mazubin leda da kwali yake saka su.
Godiya ta tabbata ga Allah, yanzu kuwa za mu garzaya wajen Sabi'u Shelters.
Kuma sauran jama'a ku yi hanzarin zuwa wajen Sabi'u Sheltox, yana nan a Na'ibawa 'yan Lemo a kan titin Zaria Road, ko kuma a je wurin sarkin kasuwar 'yan Lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafan Karfe, ko kuma a kira 07044440030 da 07011135555.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno.
Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu, mai sauƙi a wajen mu, saboda wannan magani yana da wahala samu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To mu kuma cikin iko da Allah ya yi mana mun zo mu sanar da maganinta da muke da shi a halin yanzu. Wannan maganin yana ƙone cutar ne saboda yawancin jama'a sun saba cewa wasu ma suna faɗin cewar ba maganinta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hore mana maganinta da muke da shi, wanda in har mutum ya gwada yakan rabuwa da ita gaba ɗaya, ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa yi ba. Muna da amincewa daga hukuma. Amincewar da hukuma ta yi mana nema ya sa ta yi mana rajista ta ɓangaren maganin, saboda ta tabbatar da cewar yana yi.
Kuma jinyar nan wacce idan mutum ya kamu da ita za a ce masa inda wato kaji ya ce wato kilaya kilaya sale nan ta a wajen mu kyauta ne.
Babban ofishin mu a nan Karmami yake, karamar hukumar Gabasawa, gidan sarkin aska da ke garin Yar Kanya. Ana iya samun mu a lambar waya 09039627177.
A tare da ni da kai na so mu kasance.
Kai mai gida, sai faman mai shari kake, ya kamata fa ka tashi, ba wani sabon daren za a yi maka ba, abincin naka ma har ya zama kankara, ya san dare.
Kai, kai, lantana, ki ƙyale ni mana. In dai wannan girkin ne da kika saba yi da man ɗan doya, yau ma kuwa ba sanar ba.
Duk da ban iya guda ba mai gida, yau sai na gwada. Ai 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 ai, mai gida, ai man doya ya zama tarihi a cikin girkin abinci na. Ai tun da ƙawata Maman Amina ta gwada min amfani da man kamfanin SAS.
Uwar gida, mai kika ce na jikina SAS?
Aha,
Kamfanin SAS, kamfani da suke samar mana da manja da man kuli a cikin manyan mazubi da kuma ƙananu.
Assalamu alaikum uwar gida, ga wani sako zan baki ki bawa mai gidanki idan zai fita ya siyo miki man kamfanin SAS. Manta da man kwalli mai kyawu a baki da kuma ɗanɗano zaƙin zarƙwairar jin daɗin cin kaji da kuma haɗi da wainar fulawa. Za ku same sa a wajen ƙananan shaguna da kuma manya da ke cikin kasuwanni.
Babban dilan mu na nan a kasuwar Singa kan doki gidan Gabo, rumfar Alhaji Khalid Abubakar Sa'adu, ko kuma kira shi 07052424638, ko kuma a Ɗorayi Ciranci sanadin Arziki Sto, ko a kira waɗannan ba kamar haka: 08136337608.
Muna maraba da kyawun kwastomominmu.
Sabon shirin samun rancen kuɗi na Nasal Agnes ƙarƙashin bankin CBN an bullo da shi ne don ƙarfafa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da bunƙasa harkar noma da masu shirin fara sana'o'i. Kamar yadda shirye-shiryen baya suka yi nasara na bada bashi da tallafi a lokacin barkewar annobar COVID-19. Sabon shirin samun rancen na Narsal ya tanaji samun rance na sama da naira miliyan 3 ba tare da bada kadara ba, wadda za a biya a tsawon shekaru 7. Shiga cikin shirin bada horon na kwanaki 5 tare da kamfanin Rip African Initiatives don samun sanin gudanar da sana'o'i 10, za a biya naira 10,000 kacal don samun horon kan sanin dabarun noman zamani ƙarƙashin shirinmu na Koma Noma, wato Back to Agro. Za a iya samun horo ta kai tsaye a ofishinmu mai lamba 40 Dan Marke, kusa da Stanbic IBTC Bank, daura da NNPC Depot da ke Hotoro, Kano, ko a kira 08066019891 ko kuma 08083325173. Kudirin Rip African Initiative ne na ƙarfafa muku gwiwa.
Marabanmu. To yanzu kuma cikakken labarin nan ne da muka kawo muku kaninsa a baya zai zo muku yanzu, inda kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, ƙarƙashin mai shari'a Ali Jibrin Ɗanzaki, ta umarci wani matashi ya cire rigarsa ya kuma yi rub da ciki a kan dogon benci, ya ba da bayansa ɗan wanka ya Umar ya yi masa bulala 80 a tsakar gidan hukumar Hizbar. Mutane suna gani kuma ana irgawa.
An same ni da ƙwaya fara da dizi sha nake, ina shan guda uku in zan fita aiki.
To yanzu gashi ana sa ran za ka daina sha, shikenan an daina aikin?
A'a, aiki yanzu ma aka fara tun da aka je gidan maza.
Wai yaya gidan mazan yake? An ji mazan ko kuma matan aka ji?
A'a, ranka da tun da ka ji an daina batun wannan za a yi bulala 80 a gidan maza aka ji. Ai ba mata a gidan mazan ne dai a gidan.
Allah.
Allah.
Akwai fa ɓangaren masu hijabi, ko su ma duk da hakan maza ne?
Ina su ne mako mazaje, duk wanda ya je gidan nan ai namiji ne.
Ko da mai ɗan kwali ce ta je?
Ko ma mai mece ce ta je gidan nan, to wallahi ta zama namiji.
Akwai daɗi kenan gida.
Ina gidan soja ya ba daɗi.
Yanzu gashi an ce za a yi ma 80, yaya kake ji?
Ya zan yi ko banda a hakan ma ni daɗi nake ji, ai mun 80 ɗin a cikin.
Me yasa?
Saboda wahalar can ɗin ta fita nan, gwara 80.
Ka shirya ɗauka?
Na shirya mana.
Karfa kuma a zo a fare ma a ji kana kuka.
Akwai igiya ai.
Kamar yaya?
Sai a ɗaure ni.
Saboda me? Saboda kar ka gudu?
A'a, an ce an fara an kai motsi ta zube ya ɗaure ni.
Za ka motsa ɗin kenan.
To ya zan yi? Ba maganan kuka.
To sosawa ba.
To wannan ne dai sai an fara tukun an gani.
To an fai masa bulalar, inda aka fara da ɓangaren hagu, aka yi masa 40 a nan, sannan kuma aka koma dama nan ma aka yi masa 40 ɗin.
71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80.
To fa bayan ta cika 80 ɗin cif-cif mun sake yi masa kome.
Gaskiya ana ganin ka cika jarumi.
Ayo ya zan yi ne?
Da zafi?
Zafi sosai ma kuwa.
Ko motsi fa an gaba kai ba.
A ya zan yi to?
Za a kuma?
Sha? Kai dai kawai Allah kawo sauƙi kawai mu daina sha.
To mu ma dai muna yi maka addu'ar Allah ya sa ka daina ɗin amin, kuma yanzu sai jakada Abubakar Sabo da wasu labaran kotun.
Farawa da kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana huɗu, ƙarƙashin mai shari'a Isa Rabi Gaya, inda aka gurfanar da wani matashi Abba Muhammad ɗan unguwar Majema Ƙofar Wambai da tuhumar satar babur samfurin roba roba da kuma samunsa da mastaki. Bayan kuma Detective Aliyu Abidin Murtala, ɗan sandan da ke gabatar da ƙara a kotun, ya karanta masa kunshin tuhumar da ake masa, take ya amsa. A nan ne Abidin ɗin ya roƙi kotun da ta yanke masa hukunci. Kotun dai ta ɗaga zuwa ranar Juma'a ta 12 ga watan nan da muke ciki na 11 na shekarar 2021. Can kuwa daga kotun majistiri da ke Tudun Wada, ƙungiyar masu saida shinkafa a garin ne mai suna Rifa Gate ta garzaya kotun tana neman da ta jingina wata oda wadda ƙungiyar Amata da ke Tudun Wadan ta sa kotun ta basu akan kar su gudanar da zaɓen da suka shirya a makonni 2 da suka gabata, sannan kuma suna neman da a biya su ₦150,000. Kotu bayan ta gama jin wannan roƙe-roƙe na Rifa Gate ta bakin lauyan su, ta ɗaga zuwa ranar 11 ga wannan wata da muke ciki na 11 na 2021 don yin ƙwarya-ƙwaryar hukunci. Sannan kuma batun odar kasancewar a wannan Juma'a zai ƙare, ta ce kowa ya tsaya a matsayinsa har sai waccan rana ta yin ƙware-ƙware hukunci. Bayan kuma fitowa da kotun, mun zanta da lauyan ƙungiyar 'yan shinkafar, Barista Tahir Yahuza Adam.
Oda kawai aka gani ba tare da an gabatar da ƙiƙanin ƙorafin wanda za mu iya ba da martani a kai ba. So amma dai oda dai tana dakatar da zaɓe ne da Rifaget take ƙoƙarin shirya, wata ƙungiya ce mai zaman kanta daban da ƙungiya a mata wacce ta yi ƙara a gaban kotu.
Da yake lauyan Amatan bai halarci zaman kotun ba, hakan ta sa muka zo jin ta bakin 'yan ƙungiyar ta Amata, tunda dai tun farko su suka garzaya kotun suka kuma nemi a bada odar hana zaɓen, sai dai fa sun ƙi cewa komai. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.